Assalamu ala rasulillah wa ba'd. Wannan shine darasi na biyar, ad-darsul khamis. Za mu koya wasu abubuwa a nan, kaman abin da ake ce ma al-idafa. Ya za mu yi jingina abu da wani, kamar mu ce littafin Muhammadu, motan malam, ya za mu yi? Za mu koye shi. Dama ana sa ma suna jarra a Larabci ne wuri uku. Idan ya zama huruful jar ya riga shi, kamar yadda muka yi a darasi na huɗu, kamar fil fasli ko kuma idafa, kamar kace kitabullahi, littafin Allah, ko kuma tab'iyya wanda za mu yi shi nan gaba. Saboda haka wannan yana da cikin babban abin da za mu koya. Idan suna ya zo da na kira ne, ya za mu yi da shi? Sannan za mu koyi wasu sabbin kalmomi ba tare da ɓata lokaci ba. Za mu karanta abin da ya faru tsakanin malami da shi ainihin Yasir da Sa'id. Malam ya ce: a kitabu Muhammadin hadha ya Yasir? Shin littafin Yasir ne wannan? Idan ka duba ce a kitabu Muhammadin, shin littafin Muhammad ne? Ya jingina littafi zuwa ga Muhammad. Saboda haka sai ya ce a kitabu Muhammadin. Kafin mu ci gaba, yana da kyau mu yi bayani. Suna mun ce in ya zo a farko yana mubtada, yana zuwa alif da lam. To in bai zo da alif da lam fa, zai zama kitabun masalan, kitabun. Sai kuma muna da wani kalma shi kuma Muhammadun. To muna so mu ce littafin Muhammad, za mu ce ne kitabun Muhammadun? A'a, za mu goge damman nan, sai ya rage damma ɗaya, sai zama kitabu. Sai mu goge dammatani ɗin nan, sai mu substituting ɗin shi, mu canza shi da kasra, kasratani, sai mu ce kitabu Muhammadin, littafin Muhammadu. Kamar yadda za ka ce kitabullahi, asali Allahu ne. Saboda haka idan suna ne yana da alif da lam, to shi kuma za ka canja, za ka cire wannan damman, sai ka canja wannan damman kuma shi kuma da mene? Da kasra. Sai ka ce kitabullahi, sai ka goge wannan, ka goge wannan, sai ya zama kitabullahi. To wannan shine ake ce ma murakkabun idafi, wato kalmar da ta hawa da idafa, wato jingina wani zuwa ga wani. Malam ya ce: a kitabu Muhammadin hadha ya Yasir? Wani littafin Muhammad ne wannan Yasir? Me yasa ce Muhammadin? Saboda ya jingina shi. Saboda kitabun ne shine mudafun, Muhammadin shine mudafun ilayhi, wato an jingina littafi ga Muhammadu. Muhammadu ne aka jingina ma littafi. Littafi shine mudafun, shine wanda aka jingina. Muhammadin shine wanda aka jingina ma. To har kullum a Larabci wanda aka jingina ma abu kasra yake ɗauka. A kitabu Muhammadin hadha ya Yasir? Shin littafin Muhammad ne wannan ya kai Yasir? Yasir ce: la, za kitabu Hamidin, wannan littafin Hamid ne. Kun ga Hamidin shi aka jingina. Aina kitabu Muhammadin? Ina littafin Muhammad? Huwa ala al-maktabi hunaka, yana kan tebur a can. Aina daftaru Ammarin? Ina daftar, ina littafin rubutu na Ammarin? Huwa ala maktabi. Kaga maktab ya samu kasra ne saboda ala, darasin mu na huɗu. Sai kuma aka jingina maktabin zuwa ga malami, sai ya zama mudarrisi. Shi yasa maktab ya ɗauki kasra, mudarrisi ma ya ɗauki kasra, kowa da dalilinsa. Maktab saboda dalilin ka ala, mudarrisi saboda dalilin jingina teburi zuwa ga malami. Huwa ala maktabil mudarrisi, yana nan akan teburin malami. Qalamu man hadha ya Ali? Alƙalamin waye wannan ya kai Ali? Hadha qalamul mudarrisi, wannan alƙalamin malami ne. Da haqibatul mudarrisi, ina jakan malami? Hiya, me yasa ya ce hiya? Saboda haqibatu mace ce. Dalili, saboda tana da ta'un ɗaurarra. Hiya tahta al-maktabi, tana ƙarƙashin tebirinsa. Wannan comprehension ne za a tam ansa. Aina kitabu Muhammadin? Ina littafin Muhammadin? Sai ka duba a labarin da aka ba da.
Da aka ce huwa alal maktabi, sai ka ce huwa alal maktabi. Aina kitabu Ammarin? Sai ka duba ka bada ansa. Aina haqibatul mudarrisi? Ina haqiban malami? Malam ya ce to ga aiki. Malam ya ce alif, kayi idafa, ka jingina wannan kalmomin kalmatul ula, alkalmatul ula, kalma ta farko, ila thaniya, zuwa ga na biyu. Amma idan baka fahimta ba, ga misali nan an fara baka. Malam ce kitabun, littafi, Muhammadun li Muhammad. Sai ana so a ce littafin Muhammadu, sai ka cire damman kitabun, sai ka ce sai ya zama kitabu mai kwambun Muhammad ɗin kuma sai ya zama Muhammadin, kamar yadda kake gani a misali. So haka zai faru, kitabu Muhammadin, kitabu Muhammadin. Haka na biyun nan, maktabun da almudarrisu. To ya zami? Zai zama maktabun, zai zama afwan, zai zama mak ta, afwan, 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 so zai zama mak ta, sai ka bar damma ɗaya. Mudarris ɗin fa, almudarrisi. Me yasa mudarrisi? Saboda alif da lam ɗin nan, ba za mu ce mudarrisin ba, sai zama maktabul mudarrisi, mudarrisi, maktabul mudarrisi. Haka zai zama maktabul mudarrisi. Saboda in yana da alif da lam, mudafun ilayhi din, sai a sa kasra kawai. In bai da alif da lam, sai a sa mene? Kasrataini. Kamar yadda za mu ga misalan nan gaba ɗaya, dukkan su misalan da suke nan ba su da alif da lam, shi yasa za mu ce qalamun muhamidun, sai mu ce qalamu hamidin. Baitun abbasun, sai mu ce baitu abbasin, ɗakin Abbas. Ghurfatu aliyin, ɗakin Aliyu. Can baitu Abbasin, gidan Abbas. Ghurfatu aliyin, ɗakin Aliyu. Daftaru sa'idin, abu takardar rubutun Sa'id. Mindilu yasirin, hankacin ɗin Yasir. Qamisu ammarin, rigan Ammarin. Sariru khalidin, gadon Khalid. Saboda haka na biyu kuma fa, shi kuma zai zama kaman haka, sai mu ce miftahul baiti. Haka zai zama miftahun da albaitu, sai zama miftahul baiti, kofan gida. Dukkanu tajiri, shagon tajiri. Baitul muhandisi, gidan injiniya. Ismul waladi, sunan yaro. Kitabullahi, littafin Allah. Baitul tabibi, da gidan likita. Miftahu sayyarati, me sunan shi, kin mota. Saboda haka wannan shine a taƙaice. To sai mu je gaba. Malam ya ce iqra waqtu ma waqti awakhir kalam. Wannan karatu ne. Yanzu za mu ce babul madarasati, hima, ƙofar makaranta. Himarur rajuli, jakin mutumin. Baitu hamidin, shi kuma saboda abi da alif da lam, gidan Hamid. Sayyaratul mudiri, motan malami. Mindilu ammarin, hankacif din Ammar. Ismu ɗalibi, sunan ɗalibi. Baitullahi, ɗakin Allah. Fi kitabillahi, a cikin littafin Allah. Min baitil mudarrisi, min shi yama baiti kasara, shi kuma mudarrisi saboda mudafun ne ilaihi, shi ma ya ɗauki kasara, shi yasa min baitil mudarrisi. Ala maktabil mudiri, a ƙofan ko kuma akan teburin mudiri, shugaba. Iqra aina baitul mudarrisi, ina gidan malami? Huwa ba'idun, yana nisa. Alqur'anu kitabullahi, qur'ani littafin Allah ne. Alka'batu baitullah, Ka'aba ɗakin Allah ne. Muhammadun sallallahu alaihi wasallam rasulullahi, manzon Allah ne. Kaga idafa, rasulullahi sallallahu alaihi, Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Kharaja almudarrisu min ghurfati, min shi yama ghurfati kasara, mudiri shi kuma saboda an jingina shi, malami ya fita daga ɗakin darakta.
Hadha baitu Hamidin, wannan gidan Hamid ne, saboda an jingina gizo gidan zuwa ga Hamid. Zalika baitu Khalidin, wancan kuma gidan Khalid ne. Zuwa dai ƙarshe. Ibnu Ammarin talibun wa Ibnu Yasirin tajirin, tajirun afwan. Ibnu Ammarin talibun wa Ibnu Yasirin tajir. Baitul mudarris ba'idun wa baitul tajiri qaribun. Hadha miftahu sayyarati, ayna miftahu albayti? Duk mun fassara yawancin su a baya. Min man anta ya walad, waye kai ya yaro? Ana ibnu Abbas, idan Abbas ne. Wa Ibnu man huwa, shi kuma dan waye? Huwa Ibnu Khalidin, dan Khalid. Da masjidu rasulillah, masallacin manzo Allah, shi yasa masjidu rasulillah sallallahu alaihi wasallama, masallacin manzo Allah ina yake? Sallallahu alaihi wasallam. Huwa fil Madinati al munawwarati, yana cikin Madina, fil Madinati. بنت حامد في المدرسة وبنت محمد في الجامعة. اسم المدرس سعيد واسم المهندس خالد. عم الطالب غني. باب المسجد مفتوح وباب المدرسة مغلق. Ba a cewa maglukun, ƙofar makaranta a kulle take, muglaqun ba maglukun. Khalu Hamidin faqirin, khal kawun, khal kawun Hamid, kawu na gurin mama shine khal, macen kuma khalatu. To khal na Muhammad talaka ne. Sayyaratu Abbasin fi shari, motar Abbas tana titi. Ibnu man anta, dan waye kai? Ana ibnul mudarrisi, dan malami ne, ya jingina kanshi zuwa ga malami, sai malami ya samu kasara. Aina alkalbu, ina kare? Wa tahta sayyara, yana ƙarƙashin mota. Ga wani tamrin. Malai ce kawun jumalan, ka haɗa mana kalma mufida mai fa'ida, bi mil faragi fi ma ka cika wannan. Dash dash albaiti muglaqun, tunda an ce baiti, to kaga zaka kawo mudafin ne, sai ka ce babul baiti, kofan gidan, muglaqun, a kulle yake. Na biyu fa, aina dash as-sayyara, sai ka ce aina miftahu as-sayyarati. Na uku fa, Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam, rasulullahi, manzan Allah ne. Dash dash at-tabibi ba'idu, tun ga ba'i dabibi bai, sai ka ce baitu dabibi. Alqur'anu kitabullah, khadijatu ukhtu Hamidin. Ana ibnul mudarrisi, ni dan malami ne. Dash at-talibi maksur, qalamu at-talibi maksur. Babu dash maftun, babul sayyarati, babul nace sayyarati bare zama yayi daidai ba, saboda sayyaratu mace ne, sai dai a ce maftuhatun, saboda haka dai nemo abu namiji. Babul baiti maftuhun. Kharaja al mudarrisu min dash al mudir, sai mu ce kharaja al mudarrisu min maktabil mudiri, daga office din shugaba. Nan gurin aka ce za sahihi tarkibat taliya, ka gyara wayannan jumlolin. Alqalamu ɗalibi yayi daidai? Bai daidai ba. Dalili, saboda bari mudafin sai dai na farko ya zama na kira, na biyu ya zama ma'arifa. Saboda haka sai dai a cire alif da lam. Alqalamu at-talib, saboda haka sai dai a cire al ɗin nan, sai zama qalamu ɗalibi, shine zai zama yayi daidai. Qalamu ɗalibi, qalamu at-talibi. Babu sayyaratu bai yi ba, sai a cire tu ɗin nan a sai bai zama babu sayyarati. Bintu Hamidun, sai dai zama bintu Hamidin. Ar-rasulullah, sai a cire al ɗin nan, sai zama rasulullahi. Ismul walada, sai zama ismul waladi. Ibnun al-mudarrisi, sai a cire tanwin ɗin nun din, sai zama ibnul mudarrisi. Wannan shine. Na'am. Abu na gaba, Muhammadun. In za ka kira mutum da ya, za ka a larabcin za su kira mutum sai su ce ya wane, ya wane. Sai ka ce to in ka zaka tashi kiran mutum, shi ma yana daga cikin lokacin da wannan ɗin shi mai sunan shi, lokacin in za ka kira mutum, shi ma yana daga cikin a lokacin da tanwin ɗin shi zai wuce, kamar yadda muka ce in kai idafa, Muhammadun ne asali, Muhammadun, amma in ka ce ya, sai ya koma ya Muhammadu, ba ya Muhammadun ba. Wannan ƙa'ida ne na larabci.
Ya Zaidu, ba za ka ce ya Zaidon. Aha, wannan shine. Saboda haka ya ustazun, ba za ka ce ya ustazun, ya ce ya ustazu. Khalidun, ya Khalidu. Waladun, ya waladu. Wannan ƙa'ida ne, sai mu ƙoƙari mu riƙe ta. Gashi nan malam ya ce a gwada ka a gani ko ka gane. Saboda haka yi mu ce ya Aliyu, ya Abbasu. Amma shaykhun ba komai, mu ce shaykhun dinga ba alif da lam. Ya shaykhu, ya rajulu, ya afan, yasirun, ya Ammaru, dukturun, ya dukturu. Wannan shine a taƙaice. Na'am. اقرأ المثال الآتي ثم كون أسئلة مثله مشيرا إلى الصورة التالية. اقرأ كان karanta misali, sannan kai ma ka kawo tambaya kana nuna wannan abin yanda yake. Yaya, kaman yaya kenan, kamar yanda kake gani. Kitabu man haza, littafin waye wannan? Saboda littafi ne. To tun ga alƙalami kace mai qalamu man haza, alƙalamu waye wannan? Qamisu man haza, rigan waye wannan? Baitu man haza, gidan waye wannan? Sariru man haza, gadon waye wannan? Shine abin da ake buƙata kai a nan. Ismun, abin kalman ismun, idan muka duba kalman afwan, in muka duba kalman ismun, za mu ga yana da hamza, amma ba hamzatul qat'i ba ne. Hamzatul qat'i shine hamza wanda yake da tu ƙarami a ƙasa ko a sama, saboda haka ba shi ba ne. To wannan hamzan in an zo ba a tsayawa a magana, ana wucewa ne. Amma in a tsakiyar magana ne, in a farkon magana ne, za a ambace shi, sai a ce ismul waladi, sunan yaron Muhammadun. Amma wasmu ba za a ce wa ismu ba, sai a ce wasmul binti, da sunan yarinya ita kuma Zainabu. In yi zuwa farko, ismul mudarrisi Hamid, sunan malamin Hamid. Masmul mudiri, me sunan malam shugaban? Saboda haka ba za ka ce ma ismul mudiri ba, ba za ka ce ma yaro ma ismuka ba, masmuka. Ibnun, shi ma haka kalman ibnun, shi ma hamzan shi hamzatul wasli ne, ba mai ƙaramin tu ba ne a sama ko ƙasa. Sai ka ce Ibnu Khalidin fil madrasa, dan Khalid yana makaranta. Wa Ibnu Hamidin fil jami'a, fil jami'ati, shi kuma dan Hamid yana jami'a. Ibnul mudarrisi fil fasli, dan malami yana aji. Aina ibnul mudiri, ina dan shugaba? Al mudiri shugaba. Saboda haka wannan shine kalman Ibnu da kalman ismu da kuma sauran yan uwansu. Iqra ma yali mura'iyan qawaid nutqi hamzatul wasli. To yanzu ana so a gani ka gane, sai aka ce ka karanta wa'innan in ka gane. Na ɗaya, Ibnu Muhammadin fil Iraq, dan Muhammad yana Iraq. Za mu ce wa Ibnu Hamidin? A'a, wa Ibnu Hamidin, dan Hamid. Me yasa muka ce Hamidin? Saboda mun jingina dan zuwa ga Hamid, mudafun ilayhi ne. Fil Hindi, fi fil Hindi, yana Indiya. Kharaja Ibnu, ba za ka ce kharaja Ibnu ba, kharaja Ibnu tabibi, dan likita ya fita min albayti, daga gida. Dhahaba Ibnu tajiri, dan attajiri ya tafi zuwa ga as-suqi, ila as-suqi, zuwa kasu. Ismul muhandisi Faisal, sunan injiniyan Faisal. Wasmu tabibi, ba ka ce wa ismu ba. Wasmu tabibi Mas'udun, sunan kuma likitan Mas'ud. Masmur rajuli, ya sunan mutum? Ba za ka ce ma ismu ba. Ibnu man ant, dan waye kai? Ana ibnul waziri, ba za ka ce ana ibnul waziri ba, ni dan waziri. Alkalimatul jadida, sabbin kalmomi da za mu koya a cikin nan. Ar-rasulu ma'aiki, alka'abatu ka'aba, ko duk abin da aka yi shi da shape ɗin Ka'aba. Al-ismu suna, ba za ka ce al-ismu ba, al-ismu. Al-ibnu yaro da. Al'ammu kawu na gurin baba, ɗan ƙwanin babanka ko mamanka shine al'ammu. Alkhalu kuma kawu na gurin mama. Na macen al'ammatu, na macen alkhal shi ta kuma alkhalatu. Alhaqibatu jaka, as-sayyaratu mota, ash-shari'u titi, wato titi ya titinku, wato layinku. Muglaqun a kulle, tahta ƙarƙashi, hunaka a can. Almuhandisu shine ainihin mai sunan shi injiniya. Idan aka ce sayyaratul mudarrisi, to sayyaratu ɗin nan fa shine mudafun. Sayyaratu ɗin nan shine mudafun.
Al-mudarris shine mudafun ilayhi, shi kuma mudafun ilayhi kullun kasra yake ɗauka, sai ka lura da wannan. Na'am. Wannan shine ƙarshen darasi na biyar. Aqulu ma sami'tum wa astaghfirullah li wa lakum. Assalamu.